Yaya a matsayinka na musulmi ya kamata ka fuskanci waɗannan kwanakin masu albarka? Kullum ina gaya muku a wannan mimbarin cewa ba daidai ba ne musulmi ya fuskanci ko ya shiga Ramadan a hargitse kamar yadda da yawa suke. Mutum ya zama baya bambanta Ramadan da sauran watanni, wallahi wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wani yanda yake shiga kowane wata haka kawai yake shiga Ramadan. Ramadan ya to ya zo mana kawai a shiga, me za a yi kuma kaza kaza. Shi a wajensa wai shiri shine a cika sito da kayan abinci, a kawo shinkafa, a kawo doya, tunda bayi da kuɗi, saboda haka shi bayi da abin da zai fuskanci Ramadan. Ba haka ba ne. Ramadan babban shirin da yake so shine isti'dadur ruh. Yaya za ka yi i'dadur ruh? Wato abin da ake cewa al-isti'dadur ruhi shine tanadi na zuciya, tanadi na rai, ran da ya shirya ya fuskanci Ubangijinsa, ya fuskanci Ramadan, ya yi maraba da shi marabta ta gaskiya. Don haka abu na farko dai, ka tuba, ka tuba. In Ramadan ya zo ana so kowa ya koma ga Allah, ka gyara tsakaninka da Allah. Duk wanda ka san ka cuce shi ko ka zalunce shi ko ka ha'ince shi, ka yi ƙoƙari ku warware. Ka tuba kuma tsakaninka da Ubangijinka, ka nuna cewa yanzu ka zubar da makamanka, ka koma ga Allah. Wannan lokacin da za a shiga lokaci ne da bai kamata ka shige shi da wata dauɗa ko wani datti na zunubi ba. Haka magabatanmu suke yi. Ko mu da muka tashi muka ga yara, haka muka ga iyayenmu suna. In Ramadan ya fuskanto, kowa ya zubar da makamansa, kaga ana ta tuba, ana ta shiryawa, kuma haka ya kamata a yi. Wannan abun ba wai yayin da ba ne ko ƙauyanci kamar yadda wani zai ɗauka cewa kawai ai tsabar gidadanci ne na mutanen da. Wallahi wannan shine asalin addini wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. In Ramadan ya zo, ka tuba har tsakaninka da iyalanka, ku zauna ku yafi juna, kada ka shige shi a cikin datti da dauɗa ta zunubi. Ka tuba farko kenan. Sa'annan na biyu, ka fara ta'awid, awwid nafsaka ala ta'at, ka fara sabar da kanka aikin da kai testing tukunna, kai testing kanka. Yanzu wani bai ma san zai iya azumin ko ba zai iya ba, sai azumin ya zo, in ya ɗauka da rana ta ɗago ikama amai, shi bai ma san yana da matsala ba saboda bai testing kansa ba. Kama yi testing kanka tukunna. Idan ka ga ka an zo wajen 12 idan ka sun yi zuru zuru, ka gigice, ka kare a asibiti, to ka ga yanzu ka gane cewa kana da problem kenan. To maza ka garzaya ka tafi wajen likita a duba ma a gano wai kai meye ma matsalar ka tukunna, ya za a yi a shawo kan matsalar ka. Yan uwa, wannan fa dole ne, wannan wajibi ne. Kai testing kanka, ka gano meye matsalar ka. Ko kaga jikinka ya ɗau zafi, kana ta gumi, gumin da ya wuce haddi, to ka je ka a duba ka. A nan ne ma za a tabbatar maka za ka iya azumin ko kuma ba za ka iya ba. Ta ma in aka je a gwada ka ce ai kai dama kwata kwata ma garaje ne, in ka ce za ka yi azumi za ka iya rasa rayuwarka. Kaga sai ka san wanda kake ciki. Duk wanda kuma likita ya ce masa ya kiyayi yin azumi, yana ɗauke da wani ciwo mai haɗari, to ya kiyayi kansa. Kar ya ɗauka cewa wai gwaninta ce ko san addini ne ya ce sai yayi. Jama'a, yanzu ana yin azumi a cikin tsananin zafi. Akwai mutanen da sun haɗa ga cuta ga tsufa, a yi a yi da su su ajiye azumi, su ce ba za su ajiye ba sai sun yi. To wannan duka yana cikin kurakurai. Ba wai Allah ya shar'anta azumi don a yi wasa da rayuwa ba ne. Saboda haka duk wanda a likitance aka tabbatar masa cewa akwai haɗari ya yi azumi, to ya haƙura. Idan ya yi wannan azumin, wannan ya zama sanadin salwantar rayuwarsa, zai fa zama abin tambaya a gaban Allah, za a tuhume shi. Ya kamata ya fahimci wannan, kar ya ɗauka cewa wai tsabar san addini ne. A inda aka ce akwai risk, akwai haɗari, to ka haƙura, shi ya fi dacewa ka haƙura, domin sai da lafiya ake yin komai. Don haka ne ma Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai ce fa iddatun min ayyamin ukhra. Baka da lafiya ka ajiye, kar ka damu, ai ba kai ka ɗora wa kanka ba, larura ce ta same ka, to kai haƙura. Matafiyi ma da yake da lafiya aka ce ajiye, to balle kai da baka da lafiya. Kar ka salwantar da rayuwarka, rayuwa tana da muhimmanci. Don haka Allah ta'ala zai ga niyyarka, ai da kana da lafiya, sadda kake da lafiya ai kana, yanzu baka da lafiya ne, to sai a rubuta maka lada kamar an yi da kai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna bil madinati larijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum, wa fi riwaya habasahumul uzr, wa fi riwayatin illa sharakukum fil ajr. Ba a yi da kai ba, amma za a raba lada da kai, saboda inda ba don uzurin da ke tattare da kai ba, da ba za a yi ba kai ba. To wannan yana da kyau mutane su fahimci wannan, yana cikin yadda za ka fuskanci Ramadan, kai testing kanka.
Kama tabbatar za ka iya azumin ko ba za ka iya ba. To wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, ka yi ƙoƙari idan kana da wasu matsaloli, za ka iya azumin amma kuma akwai wasu matsaloli da suna wahal da kai, ka nemi magani, ka nemi magani. Lafiya aka ce jari ce, domin idan ka rasa lafiya, da duniyarka da lahirarka duk sai su samu matsala. Saboda haka idan za ka iya azumin amma kana da wata larura, yi ƙoƙari ka samu wasu magunguna waɗanda za su taimaka masu baka karsashi. Yanzu akwai wanda zai yi azumin, eh, tabbas ya iya yin azumi ya kai, amma ba abin da yake iya yi, sai dai daga wannan shimfiɗar ya koma waccan, daga wannan shimfiɗar ya koma. Zikiri ma da ya gigita ba zai iya ba. Amma kila da zai samu wata larura ce, ita larura bata kai ta hana shi azumi gaba ɗaya ba, amma kuma za ta raba shi da duk wani karsashi. Kaga babu laifi ka nemo su magunguna wanda suke muqawwiyat, wanda za su karfafe ka, wanda za su taimake ka, su baka karsashin da za ka yi azumin cikin nishaɗi. Sa'an nan na huɗu, kai timetable. Kada ka bari ka shiga Ramadan baka san ta ina zaka fara kuma ta ina zaka kare ba. Ka yi timetable. Da yawa ba su da timetable na Ramadan, wanda wannan yana cikin wallahi manya-manyan kurakurai. Mutum zai tashi bayan ya yi sahur, bai san menene abin na gaba ba. In ya fito, rana ta ya fito, gari ya waye, bai san me zai yi ba har zuwa dare a sha ruwa, bai san bayan an sha ruwa me zai bayi da wani tsari da yayi. Kawai haka yake rayuwarsa a cikin Ramadan kamar sauran watanni. A zauna a majalisa, a yi hira, a yi gulma, a yi iskanci, a tashi, shikenan. Daga nan ya buɗe waya, ya shiga wancan fejin, ya fada wannan, duk abubuwan haramun da iskanci. Dama su suka cika wayoyi, su suka cika shafukan Facebook da sauransu. Ya ga wannan tsaraicin, ya ga wancan shegantakar, ya ga wannan lalatar. Daga nan ya fada ya shiga TikTok, ya gama haurgitsinsa, ya fada ya shiga Instagram. Ba tsakanin Ramadan da wajen Ramadan kuma kwanaki ne masu gudu. Shi yasa Allah ya ce ayyaman ma'dudat, yan kwanaki ne kaɗan. Da haka Allah ya kawo sifar su da ma'dudat, ayyam, bai ce ma'duda ba. Da ya ce ayyam ma'duda, ya fahimci kwanakin da ɗan aukin su. Da ya ce ma'dudat, to wannan larabcin saƙon da yake isarwa, yan kwanaki ne, haka zaka fassara, yan kwanaki ne ƙidayayyu, yanzu nan za su wuce. Yanzu ba muna magana Ramadan ba, ka jira ka gani rana da azumi a bakinmu, kafin ka yi aune shikenan sai ka ji ana cewa to yanzu Ramadan yana mana sallama, ana alhinin rabuwa, har ya zama jiki, har an saba, an dawo an ce ana goman ƙarshe, ana juma'ar ƙarshe. Daga wannan mu wata juma'ar ba za ta zagayo ba, sai kuma na baɗi ga mai nisan kwana. Haka kwanakin suke, yanzu suke wucewa. Yaushe muka yi sallama da Ramadan din bana? Ina gashi yanzu ana maganar Ramadan din bana, kamar wasa kwanakin har sun zo. To saboda haka yan uwa, kowa ya yi ƙoƙari. Wannan wata ɗaya ne, amma Allah ya kimsa alkhairai a cikin sa fa ake samun dare ɗaya wanda ya kai wata 1000 a wajen Allah. Wata 1000 kuma shekara 80 da ɗoriya, shekara 80 da ɗoriya. Kuma kamar yadda ya zo cikin Muwaɗɗa, magabata suna da shekaru, wani sai shekara 4000, 5000 yana rayuwa a duniya, magabatanmu. Yanzu mu muka dawo, wanda ya yi 100 sara mai ake saboda ƙarancin kwanakinmu. To shi yasa dan kar su yi mana fintinkau, mu kuma sai Allah ya ba mu Lailatul Qadar, wanda ita kadai daidai take da shekara 83 da watanni. To kaga yanzu in ka samu Lailatul Qadar guda 20 a rayuwarka, ai ka samu da yawa. Ka can da suke shekara 5000 kaza, ka tsere musu. To shine Allah ya ba mu wannan. To dama ce wanda bai kamata mutum ya yi wasa da ita ba. Lalle ko shakka babu, yana da kyau musulmi ya yi timetable, ya yi tsari: ga abin da zan yi ne sahur, in gari ya waye ga abin da zan yi, idan rana ta ɗago ga abin da zan yi, idan na sha ruwa ga abin da kai. Fitar da timetable na duk ayyukan alheri, ka ribaci dukkan alkhairai, ka ribaci dukkan alkhairai, zikirai, karatun Qur'ani, hailala, takbir, tasbih da ta'alimi da ake yi, wanda al'umma nan tamu, alhamdulillah, duk inda ka shiga a cikin ta a kwanakin Ramadan zaka ga wani tafsirin da safe ake, wani da rana ake, wani da yamma ake, wani da dare ake. Ya zama akwai lokuta da kake ribatar jin fassarar ko wato ma'anonin ayoyin Alkur'ani mai girma, wanda wannan shine yake raya zuciya. Allah madaukakin sarki ya ba mu iko, ya samu daga cikin waɗanda za su amfana da waɗannan lokuta, ya samu daga cikin masu rabauta. Muna roƙon Allah ya sauƙaƙe mana rayuwa a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, ya sauƙaƙe mana azumtar wato wannan Ramadan da yake fuskantowa, kuma duk alkhairan da suke cikinsa Allah ya sada mu da su. Muna roƙon Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu daga zamewa ko taɓewa a cikin waɗannan kwanaki. Allah ya sauƙaƙa mana rayuwa.